Dausayin namu mu ne masoya, Dausayin Masoya. Wannan shiri na Dausayin Masoya shiri ne da yake nazartar wasu daga cikin ayyuka da wasu daga ciki kuma yake fassara wasu daga cikin tunaninnika na masoya domin mu ci ribar harkar. Lallai soyayya akwai rayuwa a cikinta. Soyayya duniya ce. Wani mawaƙin Hausa yana cewa wai idan mutum ya zauce da Allah ku yi mishi amarya. Soyayya kenan ita ce take mai da mai hankali mara hankali, ta mai da mai mara hankali mai hankali. Ku biyo mu a wannan shirin domin mu sha zuman nan, domin mu ci ribar wannan harkar. Wato a shirin da ya gabace mu, mun tattauna akan wasu concept na soyayya da yanayin yadda take kulluwa. Kawai tambayar da za mu fara wa kanmu kafin mu shiga gundarin shirin shine wai ita soyayyar da muke magana ta ƙullu ko bata ƙullu ba. To kuma tana iya warwarewa, tana iya rabuwa, ana iya tafiya. Lallai soyayya a cikinta akwai wani haɗari da mafiya yawan 'yan cikinta ba sa ɗauka, musamman mata. Wato soyayya wani ajiya ne ake baka, kuma in an baka wannan ajiyar hannunka baya iya riƙe ta, idonka baya iya riƙe ta, kunnenka baya iya riƙe ta, bakinka baya iya riƙe ta, cikinka baya iya riƙe ta, sai dai a ina take iya zama wannan ajiyar? A zuciya. Shi ya saka ba a soyayya da wasa. Da yawan mata suna ɗauka wai bari na so wane kawai dan ya dinga kai ni unguwa, bari na so wane dan kaza. Maza sukan ɗauka bari in je gurin wance na rage dare. Da yawan waɗanda suke ɗaukan wannan suna tsintar talatarsu a Laraba. Ba sa auren irin matan da suke so, ba kasafai take auren irin mijin da take so ba. Wani zai tara 'yan matan, daga ƙarshe wacce ya aura kuma za ka ga tubarkalla. Saboda ya je wani gurin ya ba da ajiyar soyayyar tasa, an sa shi a zuciya kuma an kulle. Kuma ya karɓo ajiyar tata soyayyar yana nufin zai dinga gyam da wasa da ita, ta suɓuce ta tafi inda ya kamata ta je, zuciyarsa. Shi ya saka mu daina wasa da soyayya. Wasu kuma sukan yi dakon soyayya a rashin sani, ta tafi ta dinga hargitsa musu rayuwarsu ta gaba. Da yawa daga cikin masoya da suke samun matsalolin soyayya suna yin soyayya ne da wata dakon soyayya a zuciyarsu. Tana soyayya da saurayinta amma tana tuno alaƙa ko kuma yanayin rayuwarsu da wani saurayi ko wani da ta ɗauka kamar abokinta ne, amma bata sani ba ɗabi'unsa da halayensa sun yi tasiri a cikin rayuwarta. Hakanan mukan yi dakon soyayya. Wataran namiji ya auri mace sun rabu ko ta mutu ko ya yi wata budurwa, zai zo ya yi wata, bai sani ba ma'aunin soyayyarsa waccan tsohuwar ce. Shi ya saka soyayya tana da haɗari. Mu daina ƙoƙarin ba da ita ko karɓar ta anyhow. Idan muka karɓe ta wataran tana fita daga ƙarƙashin ikonmu, sai ta waɗa inda nan ne mahallinta, zuciya. Idan muka ba da ita wataran tana ƙwacewa daga hannun waɗanda muka ba ajiya, ta waɗa zuciyarsu. Ya zama kin manta da shi, shi kuma yana nan kin yi aure kin ci amanarsa yana ƙulla miki sharri. Wani daga cikin manazarta ya ce yana kawo abubuwan da za ga wasu matan ana zuwa har gida a tozarta su ko a yi musu wani abu. Dakon soyayya suka ba wani, shi ne ya biyo ya kawo musu kayansu. Hakanan kai ma kakan ba wata dakon soyayya, ta biyo sai ta kawo maka kayanka. Wata ran ta zo ta shiga alaƙarka da matarka, wata ran ta zo ta hargitsa maka rayuwa, wata ran ta zo ta yi framing ɗinka ma domin ta sa ka a cikin fita. Shi ya saka wannan dandali ya bambanta da ragowar dandaloli ta fuskoki da dama. Muhimmi a ciki muna so a zama an cashe rawa, an more, an yi nishaɗi a dandalin masoya ba tare da cutar da abokin soyayya ba. Da tarbiyya a cikin wannan dandamalin, lallai kada ka yawaita ba da soyayya a inda baka yi niyyar a ajiye maka ba. Ka daina yin shishi da soyayya, ka daina karɓar kuma wacce baka yi niyyar karɓa ba. Kamala tana cikin tattara zuciya da yin soyayya ta gaskiya. Wato soyayya yadda muka faɗa zuciya ce take yin ta, zuciya kuma ta iya hisabi. Wataran duk abin da kai da gangan wallahi sai ta hukunta ka a kai. Shi yasa mu yi taka tsantsan. Wannan harka tamu ta soyayya rayuwa ce a ciki, amma idan ba mu yi taka tsantsan da ita ba za ta saka mu a matsala, kuma za mu shiga matsalar da ba za mu fito ba. Shi ya saka shirin Dandalin Masoya yana kira da mu kauce wa soyayyar wasa, mu kauce wa tara samari 'yan mata, ka kauce wa tara 'yan mata rututu. Kana cikin haka za ka waɗa wani gurin da fitarka za ta yi maka wahala kuma baka shirya shiga ba. Kina cikin wannan za ki faɗa wani gun da baki shirya shiga ba, ko ki je ki aure daga baya ajiyayyar soyayyan nan wani ruwa ya zuban mata. Daga cikin ruwan da yake zuba ya taso tsohuwar soyayya ya lalata wacce ake kai, shine akwai matsalolin rayuwa.
Lallai yau da gobe zo mu zauna zo mu saɓa. Idan kuka saɓa da abokin soyayya, ana samun gaba. Wannan gaba ta saɓani tana shayar da tsohuwar soyayya. Lokacin da mutum ya samu matsala da matarsa da suke aure ko budurwarsa da suke tsakiyar soyayya, yana sawa ya tuno da tsohuwar budurwarsa. Hakanan ke ma ko da kin yi aure, saɓaninki da mijinki zai shayar da tsohuwar soyayya da kika karɓa ta wasa. Za ki gano da wane ne kaza zai mun, da wane ne kaza, sai ya hargitsa rayuwarka. Lallai ma'abota wannan shiri namu, mu taka tsantsan da soyayya, mu taka tsantsan da wa za mu bawa, da wa zai ba mu mu karɓa. Kada mu je mu ajiya, wataran a yi mata ban ruwa, mu zo mu shiga cikin wahalhalu. A biyo mu a fitowa ta gaba ta dandalin.
Dausayin masoya, dausayin masoya, dausayin masoya, dausayin masoya. Shiri na JMC shine dausayin masoya. Domin masoya ka tsara ga wanda so yanzu ya fara, ko wanda ya samu larura, ka zo ka saurara ka gyara, ga dausayi zai faɗakar da kai. Wata mafita za ya samar ga kai. Dausayi, dausayi, yar budurwa da saurayi, ku zo ku daidaita ra'ayi. Dausayi, yau ga dausayi, dausayin masoya.